Kaddara ka ce misalin kyautar rago ne aka kawo maka, wani ya turo maka kyautar rago, ya turo wani yaronsa a kasuwa ko wani kaninsa ko na ya turo ma a kyautar rago. Ragon nan duka duka kuɗinsa 25,000. Sai ka zo wajen ba da tukuici ka ce kai tsaya ga 30,000 karɓi je ka tukuici ne. Ba za ka iya ba ko? To dama ana gaya maka dai ka sani annabi ya fi ƙarfinka alaihi salatu wassalam. To amma mu tukuicin ma ba mu iya yin shi ba. Da yawa wasu da iyaye da kakanni ba sa iya karɓan abu ba su ba da tukuici ba. Mu ko yanzu ƙeƙashewa ake ƙyamas, mutum ya ɗauko abin arziki ya kawo maka, to daga wani ne, to ba laifi, to ba damuwa, to yayi ajiye shi a nan, ajiye shi a nan, ya ajiye a nan, ko kuɗin mota ba ka ba shi ba. Wataƙila tun daga Kurna aka turo shi ya zo ya kawo maka abin alheri wajen 200,000 ne a ciki. Ba mamaki wanda zai aiko shi ya isa da shi, ko kuɗin mota bai ba shi ba. Ya ɗauko maka wani abu na nauyi na kuɗi, dukiya ya sani, ya baka, ka ƙemashe ka karɓe wannan kuɗin. Aba ka ce ɗan tsaya mana, bari in shiga daga ciki, ka zagaya ka ɗan duba, kar kai kuskuren jawowa ko ka je ka ɗan ɗauko wani abu 1,000, 2,000, 3,000, ka ce ga wannan kawo mota, zai ji daɗi, zai ji daɗi. In ba ka ba wata ran kuma zai ciri kuɗin motansa a ciki in an aiko shi. Yawa muna fahimtar karatun nan ne don a jarraba aiki da shi jama'a. Yana yin tukuici sama da abin da aka bashi, talattufan wa tanawwu'an fi durubil insani bi kulli mumkin, dan tausasawa da kuma ainihin wato caccanjawa nau'i nau'i na kyautatawa ga dukkan abin da zai iya, sallallahu alaihi wasallam.